وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Alhamis, yammacin 22 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da 13 ga watan 4, watan April, shekarar miladiya ta 2023. Wannan shine darasi na 374 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadithi Salafiya, makarantar da a Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi saninsa da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, har yanzu muna tafsirin aya ta 38 da ta 39 da ta 40 a cikin Suratul Ma'ida, wato ayoyin da suke bayani game da haddus sariqa, wato hukuncin mutumin da aka kama shi da sata a musulunci. Hukuncin musulunci game da mutumin da ko matar da aka same ta da sata bayan cika dukkan sharuɗa shine yanke hannu. Wannan shine dokar Allah, kuma shine hukuncin Allah da ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda waɗannan ayoyi suke tabbatarwa. Wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki: والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير. من ɗauko tafsirin al-Imam al-Qurtubi, muna karanta wasu hukunce-hukunce da ke da alaƙa da wato waɗannan ayoyi. A jiya mun karanto tun daga kan mas'ala ta biyu, al-mas'alatu thaniya, a inda wannan mas'ala ta tabbatar da cewa mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa ba a yanke hannun ɓarawo Sai in abin da ya sata ya sace shi ne a cikin hirzi, wato a inda yake a killace ko kuma a tsare. Wato duk abin da ya sata a tsare ko a killace ko abin da yake a kulle, ɓarawo ya je ya karya ko ya fasa ya sata, to wannan na daga cikin sharuɗin da za ta sa a zartar masa da hukuncin yanke hannu. Sannan mun karanta mas'ala ta uku game da me ake kira da alhirz, wato kariya ko kuma tsaro ga dukiya kafin a sace ta ya tabbata hukuncin yanke hannu. Mun karanta mas'ala ta huɗu, almas'alatu rabi'a, a inda muka ji hukuncin mutanen da suka yi tarayya suka saci wata dukiya. Mun ji cewa musulunci ya shar'anta a yanke musu hannu gaba ɗai, kamar yadda inda za su taru su yi ta'addanci na kisan kai, to haka za a kashe su gaba ɗai tare da sharuɗa. To sannan mun karanta mas'ala ta biyar, ita ma tana da alaƙa da mas'ala ta huɗu. Sannan mun karanta mas'ala ta shida, mas'ala ta bakwai, a inda mas'ala ta bakwai muka ji hukuncin mutumin da ya shiga makabarta ya fasa kabari ya yi sata, da mutumin da ya shiga masallaci ya yi sata. To sannan ina tsammani za mu tashi kan mas'ala ta takwas, a inda malam ya ce wa ikhtalafa ulama'u hal yakunu ghurmun ma'al qat'i am la. Mutumin da aka kama shi yayi sata, sai aka yanke masa hannu, aka tsayar masa da haddi, shin wannan dukiya da ya sata zai maido da ita, zai dawo da ita? Wato zai ɗauki nauyin dawo da dukiyar da ya sata tare da tsayar masa da haddi? Malam ya ce tambaya ce ita matsalar, amsa game da ita, faƙala Abu Hanifa, sai Abu Hanifa ya ce la yajtami'u al-qat'u ma'a al-ghurmi bi halin, babu yadda za a yi a yanke wa ɓarawo hannu kuma a ce sai ya dawo da dukiyar da ya sata. Li'anna Allah subhanahu qala, saboda Allah mai tsarki cewa yayi was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wa lam yadhkur ghurman. Abu Hanifa ya ce Allah bai faɗi cewa ɓarawo sai ya dawo da wannan dukiya ba. Kun ji ra'ayin Abu Hanifa. Wa qala Shafi'i, shi ko Shafi'i cewa yayi yugharramu qimata sariqa, za a ɗora masa nauyin ƙimar abin da ya sata sai ya dawo da shi. Musiran kana am mu'siran, talaka ne ko mai hali, wa takunu dainan alai, wannan haƙƙi na abin da ya sata sai a ɗora masa a matsayin bashi ko da bai da shi. Idza aysara addahu, idan ya samu hali sai ya dawo da shi. Kun ji ra'ayin al-Imam Shafi'i, wato komin talaucinsa haka ne in ma mawadaci ne ya yi sata, to bayan an yanke masa haddi na yanke hannu, to kuma wannan abu da ya sata in dukiya ce sai ya dawo da ita, in kaya ne ya ɓatar to sai an ɗora masa ƙimar dukiyar da ya ɓatar sai ya dawo da shi. In yana da hali yanzu ya biya, in bai da hali sai ya zama bashi ne a kansa, duk sa'ad da ya samu hali dole ya biya. Wannan magana da Shafi'i ya faɗa, wa huwa qawlu Ahmada wa Ishaqa, ita ce ra'ayi ko fatawar Imamu Ahmad da Ishaq, in ji malam. Wa amma ulama'una, Qurtubi ya ce amma malamanmu na Malikiya, Malikun wa ashabuhu, Maliku da shi da almajiransa, faƙalu cewa suka yi in kanatil ainu qa'imatan raddaha, idan abin da ya sata dukiyar da ya ɗauka tana nan bai salwantar da ita ba, to zai dawo da ita. Wa in talifat, idan kuwa dukiyar ta salwanta, fa in kana musiran ghurrima, idan yana da hali da zai biya to sai a ɗora masa nauyin biyanta. Wa in kana mu'siran Lam yutba bihi dainan, idan talaka ne bai da hali, to ba za a ce ana bin sa bashi ba. Walam yakun alaihi shay'un, sai ya zama babu komi a kansa. Wannan shine ra'ayin Maliku da shi da almajiransa, inji Qurtubi. Wa rawa Malikun mithla dhalika an az-Zuhri, haka Maliku ya ruwaici irin wannan fatawa daga al-Imam az-Zuhri. Wa qala Shaykh Abu Ishaq, wani malami daga cikin malaman Malikiya Abu Ishaq ya ce, wa qad qila, a fatawar mazhaba aka ce, innahu yuttaba'u biha dainan ma'al qat'i, lallai za a ɗora masa bashin abin da ya sata sai ya biya, kuma za a yanke masa hannu. Musiran kana am mu'siran, yana da halin da zai biya koko talaka ne, lallai sai ya biya kuma sai an tsayar masa da haddi. Qala, wannan malami Abu Ishaq ya ce, wa huwa qawlu ghairi wahidin min ahli al-Madina, wannan ita ce maganar ba malami guda ba daga cikin malaman Madina. Wastudilla ala sihhatihi, sai aka yi hujja da ingancin wannan maganar, bi annahuma haqqani limustahiqqaini. Idan ɓarawo yayi sata, to yanzu akwai haƙoƙi biyu ga mutane biyu, ma'ana akwai haƙƙi biyu, nau'i biyu a kansa. Fala yusqitu ahaduhuma al-akhara, haƙƙi ɗaya ba zai sauke ɗayan ba. Ai haƙoƙi guda biyu ne: akwai haƙƙin Allah da yayi na sata, akwai haƙƙin ɗan adam da ya ɗauka na dukiyarsa. To yanzu dan an zartar masa da hukuncin yanke hannu, hukuncin Allah ne, haƙƙin Allah ne, to sai ya zan akwai haƙƙin ɗan uwansa na dukiyar da ya sata. Don haka zartar da haƙƙin Allah ba zai sarayar da haƙƙin ɗan adam ba. Kaddiyati wal kaffarati, kamar biyan diya da yin kaffara ga mutumin da ya kisan kai. Thumma qala, sai wannan malami a Sheikh Abu Ishaq ya ce, wa bihadha aqulu, wannan fatawar ita na yadda da ita, nima da ita nake faɗi. Wastadalla al-qadi Abu al-Hasan lil mashhur bi qawlihi sallallahu alaihi wa sallam: idza uqima alayhi ala as-sariqi al-hadd fala dhamana alayhi. An samu wani malami alqadi Abu al-Hasan, a fatawar da tafi shahara da hujjar da ya kafa da wani hadisi da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ce Annabi ya ce, idza uqima ala sariqi al-hadd fala dhamana alaihi, idan har aka tsayarwa da ɓarawo haddin sata, to ba zai biya abin da ya sata ba. Wa asnadahu fi kitabi, ya kawo hadithin da isnadinsa a cikin littafinsa. Wannan hadisi hadisi ne wanda yake ba tabbatacce ba gaskiya, hadisi ne wanda yake bai tabbata ba, don haka babu hujja a cikinsa. To kun ji fatawar wannan malami a Sheikh Abu Ishaq da fatawar al-Imam Shafi'i. Wa qala ba'dhum, malam ya ce wasu malamai suka ce, innal itba'a bil ghurmi uquba, a ce wa ɓarawo sai ya biya abin da ya sata, ai wannan uquba ce. Wal qat'u uqubatun, sannan yanke masa hannu ma wata uquba ce. Wala tajtami'u uqubatani, to ta ya za a yi a haɗa ma ɓarawo uquba guda biyu? An fahimta. Wasu malamai suka ce uquba biyu in aka haɗa masa to ba daidai ba ne. Wa alaihi awwal alqadi Abdul Wahhab, akan wannan fatawar cewa in har aka tsayar masa da haddi ba sai ya biya abin da ya sata ba, to akan ta ne babban malami alqadi Abdul Wahhab yake, kamar yadda malam ya hikaici maganar a littafin al-Imam Ibn al-Arabi Ahkamul Qur'an. To malam bayan ya gama kawo waɗannan maganganun sai ya ce wasahihu, maganar da tafi inganci cikin waɗannan maganganu, qawlu Shafi'i wa man wafaqahu, ita ce maganar al-Imam Shafi'i da duk wata magana da ta dace da tasa. Me Shafi'i ya ce? Sai malam ya kuma maimaita maganar, ya ce qala Shafi'i yugharramu as-sariqu ma saraqa, Duk abin da ɓarawo ya sata, to za a ɗora masa nauyin biyan wannan abun. Musiran kana am mu'siran, yana da halin biya ko ko bai da hali, lallai sai ya biya. Quti'a aw lam yuqta, an tsayar masa da haddin yanke hannu ko ba a tsayar masa ba, lallai sai ya biya. Wa kadhalika idza qata'a at-tariqa, haka ne idan ɓarawo yayi fashi da makami ya tare hanya yayi sata, to za a zartar masa da hukuncin yanke hannu, kuma duk abin da ya biya ya sata sai ya biya. Kun ji abin da al-Imam al-Qurtubi ya ɗauka a matsayin shine abin da ya fi inganta. Don haka kala ya ce wala yusqitu al-haddu lillahi ma atlafa lil ibadi. Wannan ka'ida ce mai matuƙar muhimmanci mu kiyaye ta. Haddin Allah na yanke hannu ga ɓarawo to bai sarayar da haƙƙin bawa na dukiyarsa da aka sata. Kun fahimta jama'a? Don haka ko an tsayarwa da ɓarawo haddi na sata, to kuma abin da ya ɗauka na bayan Allah sai ya dawo da su. In mota ya sata sai ya dawo da ita, in ya salwantar sai ya biya, in babur ya sata sai ya dawo da shi, in ya salwantar sai ya biya, in dukiya ce ya dawo da shi, in ya salwantar sai ya biya. Wannan maganar ta al-Imam Shafi'i, ita al-Imam Al-Qurtubi ya rajjahantar, ya karkata a gare ta, kuma faɗi cewa ita ce tafi inganci. To wannan yana nuna mana wata fa'ida ta ilimi mai matuƙar muhimmanci. Qurtubi ba maliki ne, mabiyin mazhabar malikiya, amma yau ya fita daga mazhabar shi, ya bar fatawar limamin mazhabin shi, ya bi fatawar limamin wata mazhaba, saboda a cikin fatawar limamin mazhabin shi ba shi ne abin da ya fi inganci ba. To wannan yana koya mana wani darasi. Ashe ko da kana bin wata mazhaba ko ka gamsu da ra'ayin wani malami, ka yadda da fatawarsa, to amma kuma yana da muhimmanci abin da ya bayyana gare ka na gaskiya da shiriya, ko da ya saba wa limamin mazhabarka, ka aje wannan mazhabar ka bi abin da yake gaskiya. Ina fata mun fahimta. To sai malam ya ci gaba da bayani game da wato rusa hujjar mazhabarsa. Ya ce wa amma mahtajja bihi ulama'una min alhadithi, ay hadithin da malaman mazhabinmu suka yi hujja da shi, wai idza kana mu'siran, cewa idan har ɓarawon ya zama talaka bai da abin da zai biya abin da ya sata, fa bihi ihtajja al-kufiyun, da wannan hadisi malaman Kufa suka kafa hujja, wa huwa qawlu at-Tabari, ita ce fatawar al-Imam at-Tabari. Qurtubi da kansa ya ce wala hujjata fihi, hadithin da malaman mazhabarmu da malaman mazhabin Kufa da Tabari suka yi hujja da shi, to hadithin babu hujja a cikinsa. Hadithi ne wanda yake rawahu an-Nasa'i wa Daraqutni an Abdurrahman ibn Auf. Nasa'i da Daraqutni suka ruwaice shi daga Abdurrahman dan Auf. Qala Abu Umar, al-Imam Ibn Abd al-Barr ya ce game da hadithin, hadha hadithun laysa bil qawi wala taqumu bihi hujja, hadithi ne mai rauni, hujja ba za ta tsayu da shi ba. Wa qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya ce game da hadithin, hadha hadithun batilun, wannan hadithin lalataccen hadisi ne, hadisi ne wanda yake ba tabbatacce ba. Wato yana ishara zuwa ga wancan hadisi da aka ruwaito cewa wai annabi ya ce idza uqima ala sariqil haddu fala dhamana alai, wai in aka tsayarwa da barawo haddin sata, to abin da ya sata ba zai biya ba. Wannan hadisin bai tabbata ba. An fahimta? Allah ka shiryar da mu. Wa qala at-Tabari, har ma Tabari da ya zo hujja da hadisin ya ce al-qiyasu, abin da yake a kiyasance, anna alaihi ghurma mastahlaka, idan barawo ya saci dukiya ya barnatar, to a kiyasance ko an tsayar masa da haddi zai biya, sai ya biya, a kiyasance kenan. Walakin sai Tabari ya ce sai dai Tarakna zalika, sai muka bar cewa sai ya biya, ittiba'an lil athari fi zalik, saboda wancan hadisi da ya ce in an tsayar masa da haddi ba zai biya ba. Kaji Tabari kenan. Sai Ibnu Abdulbarri sai ya ce tarkul qiyas li da'if al athari ghairu jaizin, shine barin qiyasi saboda hadisi mai rauni to ba daidai ba ne. Don haka kiyasin yana nan, inda hadisin ya tabbata to sai a soke kiyasin, saboda ba a kiyasi tare da nassi, tare da hadisi. To amma tunda hadisin bai tabbata ba, sai Ibnu Abdulbarri Abu Umar ya ce tarkul qiyasi, barin wannan kiyasin li da'ifil athari saboda hadisi mai rauni ghairu ja'izin, wannan ba daidai ba ne, li'anna ad-da'ifa la yujibu hukman, saboda hadisi mai rauni bai wajabta wani hukunci balle a ɗauka a aiki da shi. Ƙa'ida ba a aiki da hadisi mai rauni, ba a cikin hukunce-hukunce ba, ba a aƙida ba, ba a adab ba, ba a komi ba. In dai hadisi mai rauni ne to ba a aiki da shi a cikin dukkan abin da ya shafi addini da rayuwa. Jama'a kun fahimci wannan matsala ta takwas, shine in ɓarawo ya yi sata, ko da an tsayar masa da haddi, to dukiyar da ya sata lallai zai dawo da ita. Wannan shine abin da yake daidai insha Allah a musulunci. التاسعة مسألة تترى واختلف في قطع يد من سرق المال من الذي سرقه. Malam sai kawo wata mas'ala ƙarƙashin mas'ala ta tara. Mas'alar ita ce mutum ne ya saci kuɗi ko ya saci dukiya ko wani abu, to sai aka samu wani ya saci dukiyar daga gurin shi. Ina fata mun fahimta. Misali ya saci babur, to ya je wani guri shi ma sai aka sace babur ɗin a hannunsa. An fahimta. Shin za a yanke wa na biyun hannu, wato ɓarawo na biyu za a yi masa haddi? Shine waqtulifa fi qata'i yadi man saraqa al-mala min alladhi saraqahu. Faqala ulama'una, malamanmu na malikiya sai suka ce yuqta'u, shi ma za a yanke masa hannu. Kaga zahirin nassin aya kenan. Don an tambaya shi na biyun me yayi, sata yayi. Sawa'un daga dukiyar sata ce ko ba ta sata ba, abin dai da yayi sata yi. Umumin Qur'ani kuma cewa yi wasariqu wasariqatu, barawo da barauniya, faqta'u aydiyahuma, har zuwa ƙarshen aya. Malaman malikiya suka ce za a yanke masa hannu. Wa qala Shafi'i, Shafi'i ya ce la yuqta'u, a ba za a yanke masa ba, li'annahu saraka min ghairi malikin, saboda ai wannan barawo na biyu ya saci dukiyar ne daga wanda shi ma ba mallakinsa ba ce, shi ma sata yi. Wa min ghairi hirzin, kuma ya sace ta ne ba daga hirzi ba, ba daga inda take a tsare ba. Kun ji abin da Shafi'i ya ce. Wa qala ulama'una, to sai malamanmu na malikiya suka bai wa Shafi'i amsa suka ce a'a, hurmatul maliki alaihi baqiyatul lam tanqati anhu, dukiyar har yanzu tana da alfarmar, tana nan a matsayin mallakin mai ita a bisa asali. Ko kuwa jama'a, yanzu babur ne sai aka sace shi, har yanzu yana nan a matsayin hukuncin na mai babur ɗin alal asli. Satar babur ɗin bata fitar da babur daga jimillar abin da ya mallaka ba, ko kuwa? Yawwa. Sannan sai suka ce wa yadu sariqi kala yadin, hannun ɓarawo da ya sa ya saci kayan, ai wannan hannun ba hannu ne na shari'a ba, ba halal ba ne, ba halal ya ɗauka ba, don haka kamar ma ba a ɗauki kayan ba ne. An fahimta. Sai ce kal ghasibi law suriqa minhu al malu al maghsubu, ya ce kamar wanda ya ƙwaci kayan wani da ƙarfi, shi ma sai aka saci kayan a hannunsa, to wanda ya saci kayan a za a yanke masa hannu. Kun fahimta? Malai ce fa in qila ij'alu hirzahu kala hirzin, qulna al hirzu qa'imun wal milku qa'imun ولم يبطل الملك فيه فيقولون لنا أبطلوا الحرز. Abinda malai ke so ya bayyana mana, dukkan dukiyar da aka sace ta daga hannun wanda ya sato, to wanda ya sata na biyu ya sace ta ne a matsayin mallakar wani, kuma ya sace ta ne daga hirzi. Satar ta da na farkon yayi daga hannun asalin mai ita bai fitar da ita daga hirzinta ba. Don haka yanzu wanda ya sata na biyu, to lalle za a tsayar masa da haddi. Abinda malai ke so ya bayyana kenan. Wato wannan shine mazhabar Malikiya, kuma ita ce shine abin da yafi zama daidai insha Allah. Al'ashira, mas'ala ta 10. To musuranta waccan mas'ala ta 9, jama'a. Mutum ya saci kuɗi garin gudu, ko kuma ya je ya ɓoye ta a wani guri, ashe wani yana ganinsa, ɓarawo ɗan uwansa, shi ma sai ya bi shi ya je ya sace ta daga hannunsa. To bisa ga ƙa'ida za a mayar da dukiyar zuwa ga asalin mai ita. Duka su biyun, da ɓarawon farko, wato ɓarawo A da ɓarawo B, duka za a zartar musu da haddus sariqa. Ina fata mun fahimta. Sai malai ce al'ashira, mas'ala ta 10, واختلفوا إذا كرر السرقة بعد القطع في العين المسروقة. Kama kun ji wata mas'ala, dukiya ce aka sace ta, wanda ya sata sai aka tsayar masa da haddi, ba a jima ba sai ya kuma satar ita wannan dukiyar, ma'ana ya maimaita sata akan dukiya ɗaya. Ya sace ta da hantsi, sai aka kama shi aka tsayar masa da haddi, shikenan. Yamma na yi sai ya kuma sace wannan dukiyar. Misali ya saci mota, sai aka kama shi aka tsayar masa da haddi, sai ya kuma satar wannan motar. Shin za a kuma tsayar masa da wani haddin ko wancan haddi na farko ya isa? Shine waqtalafu, malamai sun yi saɓani, idza karrara sariqa, idan satar ta maimaitu ba'dal qat'i, bayan an yanke masa hannu, ta maimaitu fil ainil masruqa, game da dukiyar da aka sata, ya sata an tsayar masa da haddi, sai ya kuma sata, shin za a ƙara yi masa haddi ko wancan na farko ya wadatar? Malai ce faqala al aktharuna, mafi yawancin malamai sai suka tafi akan yuqta'u, za a kuma yanke masa ɗayan hannun ko kuma ɗayan ƙafar, kamar yadda za mu zo mu tattauna. Wa qala Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce la qat'a alaihi, ba za a yanke masa hannu ba. Sai malam ya ce amma fa wa umumul Qur'ani yujibu alaihi alqat'a, umumin wannan nassi na Qur'ani yana wajabta a yanke masa hannu, don yadda aka yanke masa hannu da sata ta fari, to ai yanzu wata ya kuma yi. Ƙur'ani kuma ya ce was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Waccan satar da yayi, wacce ya kuma maimaitawa, tambayar ita ce hal yasduqu alaihi ismu sariqa, za a kuma cewa yayi sata? Amsa ita ce i, to za a yi masa haddi. Na fata mun fahimta. Wa huwa yaruddu qawlahu, wannan aya umuminta yana ture maganar Imamu Abu Hanifa da ya ce ba za a yi masa haddi ba. Wa qala Abu Hanifa ta aidan, Abu Hanifa sai ya kuma kawo wani kiyasi, wani nazari, wata nazariya, ya ce fi sariqi yamliku shay'al masruqa bi shira'in aw hibatin qabla al-qat'i. Yace ɓarawo ne sai ya mallaki abin da ya sata kafin a yanke masa hannu. Ya mallaki wannan abin ta hanyar kyauta ko ta hanyar siya. Shin za a yanke masa hannu ko ba za a yanke ba? Abu Hanifa ya ce fa innahu la yuqta, ba za a yanke masa hannu ba. Jama'a mu suranta matsalar mu fahimce ta a hankali. Ya saci mashin ko babur ko mota, sai aka kama shi.
Ga babur ɗin da ya sata, ko ga motar da ya sata, ko ga kayan da ya sata. To kafin a yanke masa hannu, sai wanda aka saci kayan daga wurinsa ya ce wa ɓarawon, to ka sai motar mana. Kun fahimta? Sai ya siya, shi ba za a yi masa haddi ba, fa innahu la yuqta. Don yanzu in ka suranta yanzu babur ɗin da ya sata nawaye nasa ne, ya mallaki abin in ma ta hanyar siya, shira, ko ta hanyar kyauta, hiba. Don haka ya ce ba za a yi masa haddi ba. Sai Ƙurɗubi ya ce amma fa asalin kayan, in an kalli asalin kayan na menene? Na sata ne. Don haka sai Ƙurɗubi ya ce ayar nan ta Alƙur'ani tana yi wa Abu Hanifa raddi. Allah yana cewa wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Don haka yanzu kayan za a lura da su ne bi'tibaril asli, asalin kayan na me? Na sata ne, to za a yi masa haddi. Don haka ya ce fa idza wajaba al-qat'u haqqan lillahi ta'ala, idan har ya wajaba a yanke masa hannu a matsayin haƙƙi da dokar Allah a kansa a matsayin ɓarawo, lam yusqithu shay'un, wani abu ba zai sauke wancan haddin ba, siya ko kyauta ko mallaka da kowace hanya, to ba za ta sauke wancan haƙƙi na Allah na haddin sata akan shi ɓarawon ba. Wannan maganar ta Ƙurɗubi tana da matuƙar muhimmanci mu kula da ita. Don haka a musulunci idan mutum ya saci dukiya daga baya sai ya mallake ta ta hanyar siya ko kyauta, to lallai wancan haddi na sata yana nan a kansa. Ya rage ana gama masa haddi sai ya ɗauki babur ɗin ko motar sai ya tafi, amma dai haddi yana nan a kansa. Ina fata mun fahimta. Allah ka sa mu dace. To sai mas'ala ta 11, 12 afwan. Mas'ala ta 11 tana da alaƙa da abin da ya shafi asalin kalmomin da wajihin yadda ake karanta su. Don haka za mu tsallaka zuwa mas'ala ta 12, inda malam ya ce athaniya ashara qawluhu ta'ala faqta'u. Allah Maɗaukakin sarki da ya ce to sai ku yanke, sai ya ce daga alqata'u ne, yankewa, ma'anahu al'ibanatu wal izalatu, shine a raba hannun da jikinsa, a gusar masa da hannun da ya yi satar daga jikinsa, shine alqat'u wal izala. Wala yajibu illa bi jam'i awsafin tu'tabaru fi as-sariqi wa fi shay'il masruqi wa fi al-mawdi'i al-masruqi minhu wa fi sifatihi. To yanke hannun ba zai tabbata ga barawo ba har sai an samu cikar wasu sharuɗa game da shi wanda ya yi satan, sai an samu cikar sharaɗi ga wanda ya yi satan, da abin da aka sata, da kuma inda aka yi satar, da yanayin da aka yi satar. Wato ba sata kaɗai ke sa nan da nan a tafi aje a yanke hannun ɓarawo ba, sai an samu tawaffur shurut wantifa'ul mawani, sai sharuɗa sun cika a musulunci, tunda abin dama ba zafin kai ba ne, dokoki ne na Allah. Sai an samu cikar sharuɗa tun daga kan shi da ya yi satar, ya cika sharaɗin a yi masa haddi, eh, za mu zo mu ji sharuɗin. Abin da ya sata ya cika sharaɗin irin abin in an sata a yanke haddi a kansa, to sannan a yaya ya saci dukiyar. To shi ne malam ya ce fa amma ma yu'tabaru fi sariqi fa khamsatu awsafin, sharuɗan da ake la'akari da su game da ɓarawo da sai sun cika kafin a yanke masa hannu, sharuɗa ne guda biyar. Wahiyal bulughu wal aqlu, sai in ya balaga ko sai in ta balaga. Don haka yaro ƙarami ba a tsayar masa da haddi ko da ya sata. Wal aqlu, haka nan sai ya tabbata da mai hankali ne shi ko mai hankali ne ita. Don haka mahaukaci ba a tsayar musu da haddin sata. Kaga wannan yana daga cikin adalci na musulunci. Don haka in ƙanƙanin yaro da bai balaga ba ya saci dukiya mai yawa da ta kai nisabi ko ta wuce, to ba za a tsayar masa da haddi ba. To haka nan mahaukaci in ya saci dukiya Ba za a tsayar masa da haddi ba, saboda da yaro ƙarami da mahaukaci dukkansu ba ja'izu tasarrufi ba ne, wato ba su mallaki al'amarin kansu ba, don haka ba za a tsayar musu da haddi ba. Wa an yakuna ghaira malikin lil masruqi minhu, sannan ya zan shi da yayi satar bai mallaki, wato ya zama ba wanda aka saci dukiyar, wanda aka saci dukiyar a wurinsa bai mallake shi ba. Abin nufi, shi wanda aka yi wa satar ba mai gidansa ba ne. Don haka idan har mai gidansa ne, to ya saci dukiyar mai gidan, ma'ana yaro ne ya saci dukiyar mai gidansa, bawa ya saci dukiyar mai gidansa, to ba za a yi wa bawan haddi ba. Shine ma'anar wa an yakuna ghaira malikin lil masruqi minhu wa alla yakuna lahu alaihi wilaya, kuma kada ya zan wanda aka saci dukiyar a wurinsa bai da wilaya akan wanda ya saci dukiyar. Ma'ana ya zan da a ce uba zai saci dukiyar ɗa, yanzu kun ga uba yana da wilaya akan ɗa ko? To yanzu shi uban ba za a yi masa haddi ba. Ina fata mun fahimta. Malam zai mana bayani dalla dalla. Don haka ya ce fala yuqta'u al-abdu, ba za a yanke hannun bawa ba, in saraka min mali sayyidihi, in ya sata daga dukiyar mai gidansa. Wa kadhalika sayyidu in akhadha mala abdihi, haka nan mai gida in ya saci dukiyar ɗansa, ai bawansa, ko ka ce ya ɗauka, la qata'a bi halin, da shi mai gidan da ya ɗauki dukiyar bawansa da bawan da ya ɗauki dukiyar mai gidansa duka ba za a yi musu haddi na yanke hannu na sata ba. Li'anna al'abda wa malahu li sayyidihi, saboda shi bawan da dukiyarsa duka mallakin mai gidansa ne. To yanzu in mai gidan ya ɗauki dukiyar bawan, kamar ya ɗauki wani ɓangare ne na dukiyarsa. Kun fahimta jama'a? Walam yuqta ahadun bi akhdhi mali abdihi li'annahu akhidhun li malihi. Babu wani malami da ya tafi akan cewa za a yanke wa mai gida hannu idan ya ɗauki dukiyar bawansa. Wa saqata qat'ul abdi bi ijma'i sahaba, sannan dukkan sahabbai sun haɗu akan cewa idan bawa ya ɗauki dukiyar mai gidansa, to bawan ba za a yi masa haddi ba. Duk sahabbai sun haɗu akan ba za a yanke masa hannu ba. Wa bi qawlil khalifa, haka nan an samo maganar khalifar musulmi Sayyidina Umar dan Khattab, Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, ya masa rahma, ya ƙara yarda a gare shi, game da wannan qadiyya ya ce ghulamukum saraqa mata'akum, ma'ana bawa ne ya saci dukiyar mai gidansa, to yanzu ba za a yanke wa bawan hannu ba, saboda dukiyar wani ɓangare ne ya ɗauki wani ɓangare, don shi kanshi bawan ɓangare ne na dukiyar mai gidansa. Don haka aka tambayi Sayyidina Umar, shin za a yanke wa bawan da ya saci dukiyar mai gidansa hannu? Sai Sayyidina Umar ya ce a'a, ghulamukum saraka mata'akum, bawanku ne ya saci dukiyarku, to ba za ku yanke hannun ba, don yanzu in kuka yanke masa hannu to kun ɓarnata wani ɓangare na dukiyarku ne. Ina fata mun fahimta. Wa dhakara ad-Daraqutni an Ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama laysa 'ala al-'abdi al-abiq idha saraqa qat'un wala 'ala adh-dhimmi. To haka nan al-Imam ad-Daraqutni ya ruwaici athari daga Abdullahi dan Abbas, shi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Annabi ya ce laysa 'ala al-'abdi al-abiqi idza saraqa qat'un, gudajjen bawa da ya guje wa mai gidansa idan ya saci dukiyar mai gidan ya gudu aka kamo shi, to ba za a yanke masa hannu ba. Wala ala dhimmi, haka nan kafirin amana shi ma ba za a yanke masa hannu ba. An fahimta. To sannan ya ambaci atharin hadithin Ibn Majah da aka ruwaita daga sahabi Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idza saraqa al-abdu fabi'uhu walau binashin, idan bawan ku yi sata, to sata mugun hali ne, kada ku zauna da shi, Ku rabu da shi, ku saida shi ko da da dukiya ce mafi ƙasa, wato ko da da kuɗi ne 'yan kaɗan, wato ko da da abin da bai wuce dirhami 20 ba, to ku ba da shi saboda babu alkhairi tattare da shi, ku karɓi wannan. Wato madadin a yanke masa hannu sai ku sai da shi. Ina fata mun fahimta. Ma'ana dai abin da wannan matsalar take tabbatarwa, daga cikin sharuɗan yanke hannu sai in ya zan shi da ya yi sata ba sata ne ya yi a matsayinsa na bawa a dukiyar mai gidansa ba. Idan bawa ya saci dukiyar mai gidansa to ba za a yanke masa hannu ba. To sannan ya kawo hadithin har wayo Ibn Majah, hadithin wani mai suna Jubaratu dan Mughallis, ya ce haddathana Hajjaj ibn Tamim an Maimun ibn Mihran an Ibn Abbas anna abdan min raqiq al-khumus saraqa min al-khumus. Wani bawa ne daga cikin bayi wanda aka samo su daga cikin dukiya ta musulunci, wato yana daga cikin al-khumus min al-maghnam, khumusi daga cikin ganima. Ma'ana an samo ganima akan ware khumusi. Khumusi Allah ya ce da Allah ne da manzon Allah da dhil qurba har zuwa ƙarke. To cikin dukiya ta khumusi akwai wani bawa, to wannan bawan sai yayi sata a cikin dukiyar khumusi, ma'ana shi ma yana daga cikin khumusi sai yayi sata a cikin dukiyar. Ina fata mun fahimta. Farufi'a ila annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai aka kai hukunci zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa sallam, falam yaqta'hu, annabi bai yanke masa hannu ba. Wa qala, annabi cewa ma yayi, malullahi saraka ba'dahu ba'dha. Duka ai dukiyar Allah ce, wani sashe ne na dukiyar ta saci wani sashe, ma'ana duka dukiyar Allah ne. Ina fata mun fahimta. Ta kun ji dai atharin, tare da atharin dha'ifi ne. Qurtubi ya ce wa Jubaratu ibn al-Mughallis matrukun, wancan mutum a isnadinsa mai suna Jubaratu dan Mughallis, malaman hadisi sun aje shi, sun yi watsi da shi, kamar yadda gashi a takhrijin hadisin a ƙasa aka ce al-Imam Abu Zur'at razi ya faɗi cewa wannan mutum Jubaratu dan Mughallis hadisinsa akwai ittirabi. Shi ma Abu Hatim ɗin, ai Abu Zur'a ya nakalto wannan magana ne daga al-Imam al-Bukhari. Al-Imam Yahya ibn Ma'in ya ce wannan mutum Jubaratu dan Mughallis mutum ne wanda yake maƙaryaci. Ibn Ma'in ya nasabta ƙarya a gare shi kamar yadda yake a cikin Mizanul I'tidal. Ala ayyati halin, abinda waɗannan masail ɗin suke tabbatarwa, dukkan bawan da ya saci dukiyar mai gidansa to ba za a yanke masa hannu ba. To haka ne idan mai gida ya ɗauki dukiyar bawansa, shi ma ba za a tsayar masa da haddi ba. Wato wannan shine sharaɗin da malam ya faɗi a baya da ya ce wa an yakuna ghayra malikin lil masruqi minhu wa alla yakuna lahu alaihi wilayatun. Waɗannan sharuɗa guda biyu yake ta ƙoƙarin yin sharhi a kansu. Don haka a ƙarƙashin haka malam ya ce waɗannan bayanan abin da suke nufi a taƙaice, la qata'a ala sabiyyin wala majnunin, yaro ƙarami da mutumin da yake mahaukaci ko mahaukaciya, ko da sun yi sata to ba za a yanke musu hannu ba. Wa yajibu ala dhimmiyi wal mu'ahad wal harbi idza dakhala bi aman. Amma idan aka samu kafirin amana da wanda aka yi alƙawalin zaman lafiya da shi, shine al mu'ahad, da kafirin da ake yaƙi da shi, idan ya shigo yankin musulmi da amincewarsu ya yi sata to za a yi masa haddi. Ina fata mun fahimta. Wa amma ma yu'tabaru fi shay'il masruqi fa arba'atu awsafin, abinda ake la'akari da shi na sharuɗa game da abinda ake sata sai in ya kai ya cika sharaɗi sannan za a tsai da haddi. Malai ce sifofi ne guda huɗu. Wahiyar nisabu, akwai an-nisab, dukiyar da aka sata sai ta kai nisabi. Malai ce wa qad madal qawlu fi, bayani game da nisabi ai ya gabata, mu ma mun yi bayani ko muka ce ba dukkan dukiya da aka sata ake yanke hannu ba.
Don yanzu wanda ya saci naira 10 da wanda ya saci taro ko sisi ko kwabo da wanda ya saci miliyan 100 duka sata suka yi. Amma a musulunci sai aka ce dukiyar da in aka sata za a yanke hannu sai ta kai nisabi. Muka ce nisabi a mazhabin Shafi'iyya shine rubu'u dinarin ko kuma thalathatu darahim. A mazhabin Malikiya suka ce dirhami 3. To amma malamai jumhur sun tafi akan cewa in ma dai rubu'u dinar, wato 1 over 4 na dinari, ko kuma abin da yake dirhami 3, ko kuma kimar abin da ke daidai da rubu'u dinar. Kamar yadda na faɗi a jiya, kimar rubu'u dinar a naira, wato a nerar mu ta Najeriya, kusan naira 24,000 ne da 300 da wani abu ko da 600 da wani abu, 24,000 da wani abu a bana, tunda abin kun san yana canzawa. Naira na faɗuwa, darajarsa na raguwa, shi kuma dinari ƙimarsa tana ƙaruwa. Don haka ba lallai ne rubu'u dinar a shekaru 2 ko 3 ko 5 baya ya yi daidai da rubu'u dinar a bana ba. Shi yasa a kowace shekara akan kimanta abin da yake rubu'u dinar ne. To rubu'u dinar a bana 24,000 ne da wani abu. To game da sharaɗin sai dukiya ta kai nisabi, sai in abin da ya sata ya kai rubu'u dinar ko kuma ƙimar rubu'u dinari. Jama'a mun fahimta? Don haka in ya saci ƙasa da haka sai dai a yi masa horo, a yi masa ta'aziri, amma ba za a yanke masa hannu ba. Ina fata mun fahimta. Malam ya ce wa an yakuna mimma yutamawwalu wa yutamallaku wa yahillu bai'uhu, kuma ya zan bayan ita dukiyar ta kai nisabi, to kuma ya zan dukiya ce da ana iya riƙarta a matsayin kuɗi, ana iya ɗaukar ta a matsayin dukiya, abinda ake cewa asset, ma'ana dukiya ce ana iya mallakarta kuma ana iya saida ta. Wa in kana mimma la yutamawwalu, idan ko ya zama abu ne da ba za a iya maida shi ya zama kuɗi ba ko dukiya halattacciya a musulunci, wala yahillu bai'uhu, kuma ba za a iya sayar da ita ba, bai halatta a siyar ba, kal khamri wal khinziri, kamar giya da alade, to sai aka samu wani ya sata, fala yuqta'u fihi bittifaqin. To duk malamai sun haɗu akan cewa ba za a yanke masa hannu ba. Jama'a muna fahimtar waɗannan bayanan? Giya ai dukiya ce ko? Amma ko ya halatta musulmi ya riƙe ta a matsayin dukiya ya sai da ita? Bai halatta ba. Ko ya halatta mutum ya sai da alade? Bai halatta ba. To yanzu wannan dukiya ce da la yahillu bai'uhu, bai halatta a yi cinikinta ba, bai halatta a riƙe ta ma a matsayin kuɗi ba ko dukiya ko asset. Shi yasa a lokacin da aka haramta giya, haramcin giya ya sauka, an sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wasu marayu an mutu an bar musu dukiya, amma dukiyar giya ce. Ko wannan giyar za su gaje ta, su saida ta, su ci kuɗin, su yi amfani da shi? Aka ce a'a. Don haka zubar da ita aka yi. Kaga giya ba a ɗaukar ta a matsayin dukiya da ya halatta a yi ciniki a cikinta ko a siyar. To yanzu in wani ya sace ta, ko da in an kimanta ta a kuɗi ta kai ƙimar rubu'u dinar ko fiye da haka, to amma duk malamai sun yi ittifaƙi ba za a yanke hannu a kanta ba. Malai ce hashal hurri saghiri inda Malikin wa Ibn Qasim, in ban da ɗa wanda yake ƙarami in aka sace shi, mana yaro ɗa ba bawa ba, ƙarami wanda bai balaga ba, ko ya halatta a saida shi? Na'am, bai halatta ba. Kun fahimta jama'a? Bai halatta ka ɗauki yaro ƙarami, ɗanka ne ko ba naka ba, ɗa alhur ba bawa ba, bai halatta ka sayar ba. In ka siyar bai halatta ka ci kuɗin ba, ma'ana in ka siyar ka ci kuɗin ka aikata laifi biyu. Ka sayar da abin da bai halatta a sai a sayar ba, ka ci kuɗin da bai halatta ka ci ba.
To yanzu wannan ɗa wanda yake ba bawa ba, in ka saida shi ko wani ya sace shi, ko za a yanke masa hannu? Sai malam ya ce a wurin Maliku da Ibnul Qasim, in ɗa mutum ya sata to za a yanke masa hannu. Waƙila wasu suka ce la qata'a alaihi, ba za a yanke masa hannu ba. Amma a ƙashin gaskiya za a yanke masa hannu bi hukmil hiraba, da hukuncin ta'addanci, ba da hukuncin sata ba. Ai mun ji hukuncin ta'addanci a baya ko? Za a yanke masa hannu ko a tsayar masa da haddi gwargwadon ta'addancin da ya aikata. Amma hukuncin sata ba za a yi masa haddi ba, haddinsa haddul hiraba. Malai ce wa bihi qala ash-Shafi'i wa Abu Hanifa li'annahu laysa bimalin, suka ce ai in ka saci ɗa ka sayar ba dukiya bace, don haka ba dukiya ka sata ba. Wa qala ulama'una, malamanmu na Malikiya suka ce huwa min a'zamil mal, ai ɗa shine dukiya mafi girma. An gane? Walam yuqta as-sariqu fil mali li'ainihi, ba wai an yanke masa hannu shi ɓarawan da ya saci ɗa saboda dukiyar ba ne, a'a, wa inna ma qudi'a, za a yanke masa hannu ne a malikiyance li ta'alluqin nufusi bihi, saboda zukata suna makale da yaron, ana son yaron. Don haka za a yanke hannu ne ba don kallonsa a matsayin dukiya ba, a'a, sai don kallonsa a matsayin zuciya na makale da shi. Ya ce wa ta'alluquha bil hurri aktharu min ta'alluqiha bil abdi, wanda kaga in bawa ne dukiya ce, amma ɗa ba dukiya ba ne. Yana fata mun fahimta. Wannan yana daga cikin bambancin. To malai ce wa in kana mimma yajuzu tamallukuhu wa la yajuzu bai'uhu kal kalbi al ma'dhun fi ittikhadhihi wa luhum ad-dhahaya, fa fi dhalika ikhtilafun bayna Ibn al-Qasim wa Ashhab. Qala Ibn al-Qasim wa la yuqta'u sariqu al-kalbi, wa qala Ashhab dhalika fi al-manhiy an ittikhadhihi. Malam ya ce idan ya zama dukiya ce da ya halatta ka mallake ta amma bai halatta ka sayar ba, yanzu shari'a ta bai wa musulmi damar ya iya riƙar kare, ya aje kare da ɗayan manufofi guda uku, mun bayyana haka a baya ko? Ko dai saboda noma, kalbu harfin, kare na gadin gona, ko kare na farauta, ko kare na gadin dabbobi da kiwata su. To yanzu da wannan manufar, ɗayan manufa guda uku, ya halatta ka riƙi kare, ko ba haka ba ne? To wannan karen da ka riƙa sai wani ya sace shi, ko za a yanke ma wannan ɓarawan hannu? Sai malai ce akwai saɓani a tsakanin malamai. Malam ya ce Ibnul Qasim da Ashhabu sai suka ce la yuqta'u sariqul qalbi, wanda ya saci kare ba za a yi masa haddi ba. Ashhabu ko ya ce a'a, zalika fil manhiyya an ittikhadhi, shine idan karen da suka sata ordinary kare ne, ma'ana karen da shari'a ta hana ka aje ne, ba wanda ta halatta maka ba, to ba za a yanke hannu ba. Amma idan kare ne da shari'a ta yadda, kamar karen farauta ko karen gadi na gona ko karen dabbobi, sai wani ya sata, to za a yanke masa hannu. Shine suka ce fa'ammal ma'dhunu fi ittikhadhihi, amma karen da shari'a ta yi izini a iya riƙa, fa yuqta'u sariquhu, wanda duk ya sace shi sai a yanke masa hannu. To sannan ya ce wa man saraka lahma udhiyya aw jildaha quti'a in kana qimatuhu dhalika thalathata darahim, wanda duk ya saci dabbar layya, wato naman layya ya sata, ko ya saci fatu na layya, to idan an auna ƙimarsu sun kai dirhami 3, wato nisabi, to za a tsayar masa da haddi. Ibnu Habib ya ce a'a, ya samo wato fatawa daga Asbagu, ya ce in saraka al-udhiyyata qabla adh-dhabhi quti'a, idan ya saci dabbobin kafin a yanka, wato dabbobi ne na layya sai ya sata kafin a yanka, to za a yanke masa hannu. Wa amma in saraqaha ba'da adh-dhabhi fala yuqta, idan bayan an yanka ne ya sata to ba za a yanke hannu ba.
Amma dai a zahiri, idan har abin da ya sata, sawa'un an yanka ko ba a yanka ba, in ya kai nisabi, to lallai za a tsayar masa da haddi na sata. To sai malam ya ce, wa in kana mimma yajuzu ittikhadhu aslihi wa bai'uhu, idan kuwa abin da aka sata ya zan asali ya halatta a riƙa a matsayin dukiya, kuma asalinsa ana iya sayar da shi, amma sai aka sana'anta shi, fa suni'a minhu, sai aka sana'anta wannan abun, aka mai da shi ma la yajuzu isti'maluhu, aka mai da shi ga abin da shari'a bata halatta amfani da shi ba. Kamar me? Sai ce katumbur, kamar kayan kiɗa ko ganga, wal malahi min al mizmari wal udi wa shibhihi min alatin lahwi, da duk wani abu da kayan kiɗa. Misali, asali kayan kiɗa imma dai daga ƙarfe ko fata ko katako ake haɗa su. To yanzu da ƙarfe da fata da katako asalin su ya halatta ana iya riƙar su a matsayin dukiya, ko ba haka ba ne? To amma sai aka sana'anta su, aka yi ganga da shi, ko aka yi jita, ko aka yi molo, ko aka yi fiyano, ko fegila, ko wani abu na kayan kiɗa da bai halatta ba a musulunci. To sai wani ya sata. An fahimta? Sai wani ya sata, shin za a yanke masa hannu? Sai malam ya ce a'a, ba za a yanke ba, amma za a lura tukuna. Fa yunzaru, za a yi la'akari, fa in kana yabqa minha ba'da fasadi suwariha wa idhhabi al-manfa'ati al-maqsudati biha rubu'u dinarin fa akthar quti'a. Yace za a kalli wannan kayan da gangar da jitar da piano da duk waɗannan kayan kiɗa, sai a lalata su, ya zama ba za a iya amfani da su a bisa yadda shari'a ta haramta ba. To yanzu in aka lalata gangar, zai zama ai katakon za a iya amfani da shi, ko za a iya girki, za a iya kaza, za a iya hura wuta, ko ba haka ba ne? Idan ƙarfe ne, za a iya aunawa a siyar, za a iya narkawa a yi wani abu da shi, ko ba haka ba ne? To sai mala ya ce abin da aka sata, idan aka lalata shi daga abin da shari'a ta hana, kayan kiɗa sai aka tara su wuri guda aka farfasa su, ya zama ba za a iya kiɗa da su ba, to sai a kalle su a haka a lalacen. Idan ƙimarsu ya kai ƙimar nisabi, sai mutum ya sace su a haka, to sai malai ce za a yi masa haddi na yanke hannu. An fahimta jama'a? Shine ma'anar da ya ce fa'in kana yabqa minha ba'da fasadi suwariha wa idhabil manfa'ati al-maqsudati biha rubu'u dinarin fa akthar quti'a. Bayan an lalata kayan, to sai a yi musu kima, in har suna iya kaiwa rubu'u dinar, to sai aka samu wani ya sace su a haka, to za a yi masa haddi, za a yanke masa hannu. Ya ce wa kadhalika al-hukmu fi awani adh-dhahabi wal fidda allati la yajuzu isti'maluha wa yu'maru bi kasriha, fa innaha yuqawwamu ma fiha min dhahabin aw fidda duna san'a, wa kadhalika as-salibu min dhahabin aw fidda. Yace haka nan kayan mazubai, kofi da kwano da cokali da sauransu, shari'a ta hana musulmi ya ci ko ya sha a cikinsu. Annabi ya ce la ta'kulu fi aniyati adh-dhahabi wa la tashrabu fi sihafihima fa innaha lahum fi dunya wa lakum fil akhirah. To yanzu an hana ci ko sha, to sai wani ya sata. Yanzu kun ga, na'am, yajuzu ittikhadhuha wa yajuzu bai'uha, ya halatta a riƙe su a matsayin dukiya ko a siyar, to amma a yi amfani da su bai halatta ba wurin cin abinci ko shan abin sha. To sai wani ya sata, to malai ce tabbas za a tsayar masa da haddi, za a yanke masa hannu. To haka nan idan aka samu cross, yanzu cross misali, mutum ya ɗauki cross sai ya zan ƙimar shi ta kai nisabi, ko shakka babu rataya cross shirka ne. To sai wani ya saci abin da bai halatta a yi amfani da shi ba, Kun ga yana da kima ta kuɗi, amma la yajuzu isti'maluhu. To sai malam ya ce za a auna shi a ga in ya kai nisabi, to shikenan sai a tsayarwa da mutum haddi. Shine wa kadhalika as-salibu min dhahabin aw fidda. Kun fahimta jama'a? Kaga la yajuzu isti'maluhu, karataya a wuya shirka ne, amma kuma ka mallake shi ta hanyar a matsayin dukiya ya halatta.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.